Maulana.
Na'am, alhamdulillah.
Abubuwa sun yi ta faruwa. Amma yanzu sai naga an buɗe wata ƙofa mai faɗi ta shegantaka da suna addini. Shine a zo a yi wa Sayyidina Rasulullahi batanci, a yi wa Sayyidina Rasulullahi jafa'i, a faɗi abin da aka ga dama. Da kayan magana sai a ce wai ana yin kariya ne wa tauhidi. Shin Maulana, tauhidi wani abu ne daban, manzan Allah daban? Shin akwai wani tauhidi da yake cika sai an wasu na Rasulullahi jafa'i tukuna, sai an yi ɓatan ciwon manzan Allah? Shin wai tauhidi ma zai iya tabbatuwa inda za a maida janabin sai na Rasulullahi gefe, a maida shi wani abu daban, a ce wai tauhidi ba zai kawo fa sai an zare girmama Annabi Muhammadu? Yau shi muke so mu ja bakin ku, Maulana.
To, minti nawa aka bani?
Ai mu dai je zuwa.
To, Rajim, bismillahir rahmanir rahim.
in lokaci ya yi mun yi magana.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To, duba da lokaci da kuma ganin manyan malamai da za su ilka'in tattaunawa kan wannan maudu'i muhimmi da kuma faɗin wannan matsala da aka yi magana, to babu shakka dole a taƙaice shi ya gwargwado. A da farko dai, idan ana maganar tauhidi, a wani tambaya da aka yi wa Imam Malik, aka ce, "Imam Malik, wai menene tauhidi ne?" Sai ce shi tauhidi shine ma da khala bihin rajul islama, abinda mutum ya shiga musulunci da shi, wannan kalmas la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan shine tauhidi. Babu wani tauhidi sama da wannan. Kuma ga masu ganin cewar sai an kaskantar da darajar manzon Allah ko kuma an nesanta shi baya sannan tauhidi zai cika, kaga ba su ba wannan kalma haƙƙinta ba. Domin ita kalmar ba mu ga an ce la ilaha sai a kawo Muhammadu a gurin ba. A'a, sai da aka kai shi kusa da inda sunan Allahu yake, yanda daga ƙarshen Allahu sai Muhammadu. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi, kuma a haɗe yake. Kuma har ya zama idan mutum ya ce la ilaha illallahu kaɗai ya shiru, to abin tuhuma ne a cikin imaninsa, domin sai ya haɗa. Kuma wannan suna saboda girmansa da matsayinsa, sai aka ce sauran sunaye na manzo Allah sallallahu da yake da shi da yawa, to kowane suna ka ɗauko ka sa ba a yadda ba, saboda ta iya yiwuwa akwai wani abu a ciki. Amma faɗinka ba za ka ce la ilaha illallah Ahmadu Rasulullahi ba, nan za ta yi Ahmad guda kake nufi. Ba za ka ce la ilaha illallah Nuru ko kuma Misbahu Rasulullahi ba. A'a, la ilaha illallah Muhammadin nan ake da buƙata, kuma a ɗan fare yake da sunan Allah.
Dan kar ma mutum ya
Da yawwa, dan kan ma ai wani ciwa ciwa ko kuma ba ce a ai in kaga sunan Allah da sunan manzo Allah goge ɗaya, to a kalmar shahada za a yi ba dama. Wannan shine hakikanin tauhidi, ka haɗa sunan Allah da manzon Allah a guri ɗaya. Shi yasa da yawa mun sha karantawa dai, gashi na a Qur'ani kullum muna karantawa, za mu ji da yawa Allah na cewa adiwa Allah wa adiwar rasula, amma a wani gurin suka ce wa in tudi uhu tahtadu, ko wani gurin ce wa man yudi'ir rasula. Amma ni har yanzu ban sani ba dai ko ayoyi ne ba su zo mu baka, ban taɓa jin man yudi Allah fa kada da rasula ba.
Na'am na'am.
Sai dai man yudi'ir rasula fa kada da Allah. Ina za ka gane cewa lallai wannan fada ta Allah shiga ta sai da Annabi Muhammadu. In mutum yana son zaman lafiya da Allah, to ya ki Annabi Muhammadu. Shi yasa zamu ji da yawa wani yaban, wallahi ina gaya wa al'umma, idan ka daka ta masu da'awar kore darajojin manzon Allah, faɗa irin wayannan al'amura, a ce a da ka taɓa tauhidi, to akwai ayoyin Qur'ani wanda da a hadisai suke, koda cikin Sahih Bukhari ne, da tuni yanzu ana musu kwankwashi. Ai kowa ya san ayoyin mubaya'a ko innal ladina yubayi'unaka, Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah, kuma ya ce yadullahi fawqa aydihim. Bayan duk al'umma suna ganin yadda Rasulullahi ne, amma sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. To yanzu wani irin yabo ne ake da buƙatar sa, ko kuma wani irin tauhidi ake da yanzu anan wannan masu wannan kaci ba tauhidi, Qur'ani ne ba shi ya zo da tauhidin, anan ake gano duk tauhidi da sauransu. Sannan ka ɗauko irin su abubuwa da yawa da zaka ji Allah maɗaukakin sarki ya wakilci annabi a cikinsa. Misali, lokacin da aka zo a yaƙin Hunain, aka yi manzala ya tsakon kwani ya jifa, mashahurin al'amari da kowa ya san kisarsa, mai Allah ya ce a Qur'ani?
Allah ya bada labarin wannan jifan da manzon Allah ya. Kowa ya ga a lokacin sahabbai suna ji suna gani annabi ya ɗauki tsawon kwani ya jefa, kuma yawwa yana shahatul wujuh, kuma kowanne daga cikin kafirin sai da ya shiga cikin idansa. Bayan manzon Allah ya wannan aiki, sai ko Allah ya saukar da aya ya ce wa ma ramaita. Ai wani wato wata sarƙafa ce da Ubangiji yayi dan ka gane sha'anin Allah da sha'anin manzon Allah. In kana zaman lafiya, mai kauya ka sallama, shikenan. Amma zancen bari mu amfani da hankalinmu, shirmi ta ce baka da wannan tunanin. Abinda Allah ya ce kawai tsaya a kansa. Wa ma ramaita ya rasulullahi iz ramaita ya rasulullahi walakin Allah rama. Ka ji wani abu mamaki. Wato nan kamar akwai da babu ne, kamar fana'i ne da baƙa'i. An ce wa ma ramaita iz ramaita, kaga anan wajen an kore jifa kuma an tabbatar da shi. Eh, an yi isbati, an yi nafi, an yi isbati a lokaci guda. Sannan kuma Allah ce walakin Allah rama. Bayan kuma duk sahabbai sun ga annabi ne da hannunsa mai albarka ya lauka ya jifa. Saboda me? Saboda halar manzon Allah ta Allah ce. Zaman ka da Allah lafiya, miƙa wa manzon Allah kulliyar ka. Yau amma wallahi kwatanta annabi da hankali, kwatanta annabi da tunani ba zai yi ba. Shi yasa sahabban manzon Allah, yadda Allah ya zaɓa annabi a cikin halittu duka duka, ba wai a cikin yan adam ba, ko suna nan su a da su a annabi sayyidu walad adama ne, amma sayyidul kulli su a gurinsu ba haka bane ba. To wannan kuma al'umma ta annabi Muhammadu, manzo Allah sallallahu alaihi shine shugaban dukkan halittu baki ɗaya. Yawwa, fawqakallahu wal baraya wara'u. Manzo Allah sallallahu alaihi shine Allah ne kawai saman sa. Da kaga nan fauqi ya ce wace iri hissiya ce ko ba nauyi mas. To kaga abu a fili, fawqakallahu wal baraya wara'u. Shi yasa shi manzo Allah sallama shine jagora a cikin halitta. Zaman ka da Allah lafiya, miƙa wa manzon Allah kulliyarka, sai ka zauna lafiya. Shi yasa sahabbai sai Allah ya karrama su. Kaga yadda Allah ya zaba annabi shine fiyayyen halitta, ya zama masa lokaci, ya zama ba wani lokaci irin wannan tun daga zamanin annabi Adamu da zamanin annabawa duk da ya shuɗe da wanda zai zo, ba irin zamanin manzon Allah ba. Shi yasa kaga Allah ya ce kuntum khayra ummati. Allah ya zaɓi al'umma duka, zamanin ma na musamman ne, domin ya ce khairun nasi qarni, a wata ruwaya khairul quruni qarni. Ita wancan khairun nasi ita ce ruwaya sahihaini, ita kuma khairul quruni ta zo a cikin wasu ba cikin sahihaini ba. Khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Dukkan zamaninnika ba wani zamani da ya kai zamanin manzon Allah. Saboda me? Saboda ai akwai fiyayyen halittu duka a cikin sa. Sai Allah ya zaɓo manzon Allah fiyayyen abokai, sahabban manzon Allah babu sama da su duka. To su wayannan sahabban ai sai mu duba mu ga wace irin mu'amala suka yi wa manzon Allah ne, har Allah ya dinga yabon su, yana faɗar yau la yakhudillahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu, yana faɗar hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Duk wannan saboda irin zama da suka yi da manzon Allah, suka girmama shi, suka ba manzon Allah soyayya ta kulliya baki ɗaya, kuma suka yi imani da manzon Allah cewa annabi sallallahu alaihi, kuma da masu sabon manzon Allah da waɗanda suka rayu tare da annabi tun ma kafin manzon Allah ya zama annabtarsa ta zo, ai sun san manzon Allah daban ne. In ba dan sun san manzon Allah daban bane, a hadisin da ya zo cikin Sahih Bukhari a cikin babin shayarwa, hadisin da aka ɗauko tarihinsa, tunda a lokacin manzo sallallahu alaihi yana cikin masallaci yana sallah, a yana huɗu ba, sai ga balarawan kauye ya zo, ya Rasulullahi, ka roƙan mana Allah ya mana ruwa saboda ga halin da ake ciki. Manzo sallama ya daga hannu, ita ma kanta shi kansa wannan hadisin Bukhari ya kashi a can wani babi a cikin littafin Sahih Bukhari, yace babun addu'a'u, a wato babi kenan, wato yin addu'a gairi mustaqbil qibla.
To Maulana, afwan.
Eh.
Saboda abu biyu.
Na'am.
Saboda lokaci da kuma ɗanɗano.
Na'am.
Wanda yake so ji hadisin nan, mu haɗa wurin taro.
To.
Eh.
Masha Allah.
Wannan shine ɗanɗano. Sauran karatuttuka jama'a, wanda yake so ya ji, to ba nan za a ci asidi ba.
Masha Allah.
Eh, an ɗan lasa mana baki.
Eh. To.
Sauran karatu jama'a mu haɗu an jima a can za a